Assalamu alaikum wa rahmatullah, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. A yau za mu yi bayani ne akan fassarar mafarkin ruwan sama wanda yake haɗe da iska. Wanda ya mafarkin ruwan sama, ana gagarumin ruwan sama ga iska mara musultuwa. To gaskiya zuwan wata babban bala'i ce. To ana mai lalle ana mai bishara lalle a tsaya da addu'a a wannan lokacin, wata bala'i ce take shirin sauka. To sai a dage da addu'a Allah ya ɗauke wannan bala'i ko kuma ta zo da sauƙi. Amma lalle wata Allah dai shi kyauta. Sannan masu buƙatan a fassara musu nasu fassara mafarkin, insha Allah za su iya tuntuɓar mu. Insha Allah za mu fassara musu. Sannan masu buƙatan fassarar tafin hannu su ma za su iya tuntuɓar mu. Insha Allah za su kira mu su gaya mana me zanen hannunsu, insha Allah za mu gaya musu me damuwarsu na rayuwa. Sannan kuma ko ta WhatsApp za a iya tuntuɓar mu. Sannan masu buƙatan su san wata sana'a ya kamata su yi don samun buɗi da ɗaukaka, su ma za su iya tuntuɓar mu. Akwai sana'o'in kowane ɗan adam yana da kalan sana'an da in yayi zai samu ɗaukaka. To sai ga mutum a ta faɗi tashi a rayuwa, a buga can a buga can, kaga babu ci gaba. To mafi tari ba a san wata kalan sana'a ta dace a yi ba. To insha Allah muna ba da taimako, muna ba da shawarwari wanda insha Allah za a samu ɗaukaka, wanda tuntuni Turawa sun riga mu tanan da Indiyawa. Shi yasa mu ma muke so mu farfaɗo da namu al'umma. Sannan kuma masu buƙatar a gaya musu course da ya kamata su yi don samun buɗe da ɗaukaka na wajen karatu, insha Allah muna da kwasa-kwasai da muke badawa. Kowane ɗan adam da kalan course ɗin da ya kamata yi, wanda in yayi zai samu ɗaukaka. Sai ga wani ya karatu amma kuma sai kaga babu ci gaba, kamar ma bai da farin jini a abin da ya karanta kwata-kwata, kaga aikin ya ƙi samuwa, ko kaga aikin ya samu babu ɗaukaka. To insha Allah mukan gaya mutum ga course ɗin da ya kamata in an bi za a samu ɗaukaka, ko ana so ko ba a so sai an buɗa maka ka huta. Sannan cikin yardan Allah. Sannan kuma akwai a ɓangaren da ya danganci masu fama da matsalan miji, insha Allah muna da taimako da muke badawa, insha Allah za a samu zaman lafiya. Ko wanda masu matsala ko masu fama da matsalan mata, insha Allah, ko wanda ana so a yi aure babu kuɗi, insha Allah muna da taimakon da muke badawa, za a samu kuɗin aure da wadata insha Allah. Sannan kuma akwai wanda ake so a aurar babu kuɗin aurarwa, shi ma muna da taimakon da muke badawa, insha Allah za a samu kuɗin da za a aurar ɗin ma samari ko 'yan mata. Sannan kuma wanda ba muhalli ana son aiki, insha Allah muna aiki wanda insha Allah za a samu muhalli da idan Allah. Sannan 'yan kasuwa muna da taimako da muke badawa, akwai na ci da na sha da na haya gawa da na sha. Sannan kuma akwai zobe mai aiki ɗaya ɓangaren kariya muna ba da shi, akwai zobe mai aiki uku ɓangaren kariya da farin jini da kwarjini muna badawa. Sannan kuma akwai zobe mai aiki 100 ba ɗaya, shi ma ba zai zayyanu ba bayanansa. Sannan akwai mai kadimi wanda yake zai kawo maka fasaha da basira a harkokin kasuwancinka, za ka samu ɗaukaka. In kai basarake ne za ka samu salo na mulki da promotion da ɗaukaka a mulkinka. Idan kai ɗan siyasa ne za ka samu shuhura da ɗaukaka a mulki, ka samu kujeru daban-daban. Sannan kuma idan wanda yake malami ne zai samu ɗaukaka a wajen al'umma fiye da tunani da kuɗi. Hakanan sannan idan wanda yake mai sana'a hannu zai samu promotion a harkokinsa, zai samu ci gaba da fasaha. Hakanan mawaƙi da sha'iri dukka za ka ga fasahansu da salansa ya bambanta da followers ɗinsa ya bambanta da na mutane. Sannan hakanan wanda yake mai sana'a hannu. Sannan masu fama da jinya wanda aka kasa gano kanta, muna scan da taurari zan mu gane wata irin jinya ce insha Allah, kuma za mu ba da taimako za a warke da dan Allah. Idan jinyan ba a wajen mu ba ne, a asibiti ne za mu gaya maka, in kuma na gargajiya ne za mu gaya maka da dan Allah, kuma za a dace, za a yi nasara. Sannan kuma in a wajen mu warakan ka yake, kwana 3 muke ba da ko sati. Wassalamu alaikum warahmatullahi.